Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Abu Tsigai, na marubuciya Amira Adam. Hajiya Ziza ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin.
Filas ɗin shayinta ta hango ta tuno lokacin da uwar 'ya'ya ta kawo masu da daddare. Cikinta ne ya ba da sautin ƙo saboda yunwa, amma sai ta wayance ta ce wa Cogal ba za su amsa ba saboda fushi suke yi da kai. A zabure bakinsa na rawa ya ce, ni kuma laifin me na yi?
Canja fuska ta yi cikin yanayin damuwa ta ce,
Mai gatari, ku wuce makwancinku, zan dawo gare ku. Har miƙewa ta yi tana buɗe musu ƙofa, sai kuma ta juya ta ce, al'adarsu ce ba sa tankawa kowa sai sun karya, ba sa cin komai sai nama. Mahaifinsu ne ya musu wannan mugun sabon tun ranar da suka fara kwana a gidan wani bil'adama. Suna waye gari mahaifinsu ya miƙa musu kan mai gidan suka ci. Tun daga wannan ranar suka san zaƙin kan bil'adama. Da sauri ta juya ta nufi hanyar falo, sai ta zaro ido waje tana tamke fuska ta ce, kai Badaru,
wallahi muddin ka sanarwa da mahaifinka wajen da kuke, idan ya zo sai ranka ya ɓaci. Waigowa ta yi ta ga Cogal ya yi ƙuri ya zura mata idanu, sai ta waiga ta ci gaba da cewa, to wa ya ce maka sai ya zo za a ba ku nama? Ka san dai idan ya zo gidan nan ba ƙaramin ɓarna zai yi ba, don bayan rayukan da za a rasa har dukiyar gidan zai kwashe. Cogal bakinsa har motsi yake yana son ya yi magana yana jin tsoro kar ya yi laifi. Babu ta ja ƙofa za ta rufe ta ce, ku zauna zan yi masa bayanin yadda zai gane, amma ko ba ku samu naman bil'adama ba idan akwai naman dabbobi ko ƙananan tsuntsaye sai a ba ku ku ci. Komawa ta yi wajen zamanta ta kalli Cogal tana sake fito da ido waje ta ce, ba sa cin ɗanyen nama da safe domin ɗanyen da safe zai iya haifar maka da matsala idan suka tashi gasa shi batoyi wani aljani ne yake gasa musu. Za su kira ya hura musu wuta su yi gashi, don haka ko naman bil'adama za su ci sai sun babbake shi. Amma idan kana da naman ƙaramar dabba ko na kaji ko kifi za ka iya fansar kanka. Kalle-kalle Cogal ya fara yi amma babu ledar kazar amarcin da ya zo da ita a daren jiya, babu alamarta. Miƙewa yake shirin yi don lalubo wajen da kazar take. Abu ta buga tsalle sai ga ta a gaban shi, da sauri ya ja da baya. Sai Abu ta fara wani furji da baki kamar 'yan ƙananan yadda ƙananan yara suke. Ta jima tana wannan abin Cogal na ganin ikon Allah. Sai ta fara rara-rara ta ce, kar ka kuskura ka miƙe tsaye idan ba haka ba Badaru zai mayar da ƙafafuwanka a ƙeyarka. Daga ƙarshe zai naɗe ka kamar yadda ake naɗa goro. Daɓas Cogal ya kuma zaunawa tunowa ya yi da wajen da ya ajiye ledar kazan a daren lokacin da ta fara gyara ɗaki. Tunowa ta yi lokacin da ta ajiye lokacin da ta gyara ɗaki sai ta tsuguna ta fara rarrafawa tana cewa, mun ji ƙamshinsa. Wannan naman na gajeriyar gasasshiyar kaza ne. Fara ce mai roɗi-roɗin ja. A kanta akwai lafcecen tabo. Abu ta waiga ta ga Cogal ya yi furkai-furkai da idanu ta ce, ka san tabon me? Cogal ya zaro ido ya ce a'a. Abu ta tsaya cak sai ta ce, faɗin ranta ne ya ja mata. Ita kazar ce mai faɗin rai? Cogal ya tambaya da sauri. Ka san gajeriyar kaza da faɗin rai gare ta. Bai amsa ba ya gyaɗa mata kai. Abu tuno muguntar da za ta yi masa ta yi har a fili sai da ta bushe da dariya. Amma sai ta ci gaba da ƙyaƙyatawa don kar Cogal ya gano tana cikin dariyar ta sake bushewa da dariya. Ta waiga tana kallon sa suna haɗa ido ta gyaɗa masa kai. Babu yanda ya iya haka shi ma ya sake sakin dariyar yaƙi ba don ya shirya ba. Shiru ta yi Tana kallonsa da kyau sai ta kaɗa masa ciki. Yana ya sunan gajeriyar kaza? Abu ta tambaya cikin tsawa. Kafin ya bata amsa sai jin kukan Ɗanlami suka yi. Cogal duk cikin 'ya'yansa babu wanda yake ji da shi irin Ɗanlami, saboda ranar da aka haife shi a ranar ya tare da wata amaryarsa Laure, kuma a ranar ya samu wata kakkaurar riba a harkar kasuwancinsa, ribar da bai taɓa samun irinta ba. Kuma akwai malaminsa da ya ce masa yaron nan kamar garkuwarsa ne, ko kaɗan kar a dinga ɓata masa rai ko a rinƙa musguna mishi. Don haka Salami kanta har girma yake ƙara yi, saboda ko kaɗan Cogal baya son a taɓa shi, ko ita uwarsa wani lokacin idan ta dake shi sai ya nuna mata ɓacin ransa. Tun kukan farko Cogal ya ji ɓarin zuciyarsa na bugawa. Daurewa kawai ya. A wannan karin yana jin kukan Ɗanlami ya zabura da sauri. Abu ta kalle shi ta ce, ina za ka je? Ba tambayar ka ne sunan gajeriyar kaza ba? Hannu bibbiyu ya haɗa yana roƙonta, don Allah ki yi haƙuri na je na ji me yaron can Ɗanlami yake so. Abu ta ɓata fuska ta ce, wato ka fara raina gundundun ko? Bari ka gani. Da sauri Abu ta juya tana ɗora hannu a ka ta ce, Badaru na bar muku wuƙa da nama, ku yi yadda za ku yi da namansa. Da sauri Cogal ya yi a dunƙule sai gashi a gabanta yana cewa, don Allah ki yi mani rai, ina tsoron talauci da hau su faɗa mani. Malamina ya ce kar na bari a baƙanta Ɗanlami, idan ba haka ba zan iya fuskantar jarrabar talauci. Don Allah ki bari na je na ji me suka yi mishi. Matsawa gefe Abu ta yi ta ce, je ka, ai ban hana ka ba, amma ka sani wallahi muddin ka fita sai mai gatari ya yi raga-raga da Ɗanlami yake kowa. Ko kuma in sa Badaru ya tsotse shi, don wallahi sai ya fi ka nakashewa, don ƙafafuwa biyu zan sa ya tsotse mishi. Tana magana kamar ta wuce ta ɗauko ledar kazar don cikinta ci gaba yake da ƙullewa. Cogal kamar zai yi kuka sai roƙonta yake, amma ko kallon wajensa ba ta yi ba, ta ɗauko ledar tana cewa, yara sai jaraba, ni ban ji daɗin rainon cin naman safen nan da ya muku ba, idan kuka haƙure ni zan hana ku naman sai ku nemi naman mutanen gidan ku cinye. Cogal zama yana jin hanta cikinsa na kaɗawa. Abu na fita falo ta rufo ƙofar. Zama ta yi ta fara cin kazar saboda tsananin yunwa, ko ta kan yaji ma ba ta bi ba. Lokacin da ta ɗauko cinya ta bushe da dariya a hankali ta ce, banda tsiya irin tawa, ko a gidan uwarwa ake da wata gajeriyar kaza? Abu sai da ta yi ƙat sannan ta hango fiye wata ta fasa ta sha, har lumshe ido take saboda yadda ta ji komai ya mata daidai. Miƙewa ta yi tsaye a hankali tana taka rawa kamar komai ya yi daidai. Turo ƙofar ta yi a hankali, idanun Cogal ƙyar a kanta, komawa ta yi da baya ta janyo takardar kazar. Sauran naman da ta rage ta fara ɗauka tana daga laɓe a bayan ƙofa sai ta faki idon Cogal sai ta jefa masa. Haka ta dinga wurga masa naman. Bayan ya ƙare ta fara ɗaukan kabeji da su tumatir tana wurga masa kamar mai jifan sheɗan. Jikin Cogal gaba ɗaya nama ne da kabeji, fuskarsa har da yankakkun tumatir. Bai iya tanka komai ba sai raba ido yake kamar an jijjiga ɓera a buta. Shiru ta ta gyara tsayuwarta, ɗan kwalinta ta fusge ta riƙe hannu ta fara taka a hankali kamar mai sanda. Tana shiga ta fara bazurai can gefe ta hango kwandon wanke-wankenta. Wata sharɓeɓiyar wuƙa ta fara nuna shi can lungun ya matsa jikinsa na rawa. Abu ta tsaya cak a tsakiyar ɗakin ta ci gaba da nuna shi. Ta taka zuwa gabansa a hankali ta ce, uwar Badaru za ta tafi, amma ka sani za ta kuma dawowa don ba ta gama aikinta ba. Sai ni gundundun uwar Badaru, wallahi idan na sake na ji ka ba da labarin abin da ya faru sai na hallaka ka kisa mai muni.
Na tafi ne amma akwai lokacin da zan dawo. Duk abin da yarinyar nan Abu take so ka tabbatar ka yi mata. Yanzu haka har kar ka sake ta fita daga ɗakin nan har sai ka taimaka mata ta gyara kanta da ɗakin. Abu ba ta gama faɗa ba sai ji kake kirif ta zube a wajen. Luf ta yi kamar mai bacci tana sauke ajiyar zuciya. Wani ɗan girgiza kai take yi zumbur ta miƙe ta yi gaba da gudu. Ta je can kusurwa bango ta duƙunƙune waje ɗaya a tsorace tana kalle-kalle. Sai ta mayar da idonta kan Cogal da sauri ta rarrafa gefensa ta zauna tana karkaɗa jiki. Ita dole jikinta karkarwa yake ta ce Alhaji sanyi nake ji kaina ciwo yake. A wannan lokacin Cogal ya tabbatar Abu ta da hayyacinta. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce sannu bari na duba miki magani. Kallon ɗakin ta fara yi da yanayin mamaki ta ce, Alhaji me ya faru? Na ga ɗakin duk ya yi wani iri. Cogal ya ɗan sunkuyar da kai ƙasa yana tuna irin watsin ɗiban albarkar da gundundun ta yi masa. Kawai ya ɗago ya ce kar ki damu da wannan bari na gyara miki gado ki kwanta. Cogal haka ya fara ɗingisawa har ya kaɗe mata gadon ya ce dawo. Babu kunya Abu ta haye gadon tana wani lumshe idanu kamar mai ciwon kan gaske.